من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والدلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ba da haƙuri mun yi latti, amma za mu cike lokacin da insha Allahu muka ɗan samu latti. Insha Allahu uzuri ne wanda ya ɗan gitto har ya samu ka ɗan yi latti. Alaran ma a gurguje za mu ci gaba da karatu. Ina ganin a cikin suratul mu suratul kahfi mun tsaya wa yunziral ladina qalu takaza Allahu walada. To sai ka dora daga nan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Muna magana da Allah ya ce wa yunziral ladina qalu takhadha Allahu walada, ayi gargaɗi a tsoratar ga waɗanda suka riƙi cewa Allah yana da ɗa, wanda a nan muka kwana muka kawo Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah ne, Nasarawa sun ce Masihu bin Allah, Larabawa mushrikan Larabawa su kuma sun ce mala'iku ‘ya'ya ne na Allah. Nan muka kwana, to za mu ɗora inda Allah ce malahum bihi min ilmin. Duk wagga magana da Yahuda aka cewa Uzairu ɗan Allah ne, Nasara su ce Isa ɗan Allah ne, mushrikan Larabawa su ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne. Allah ya ce malahum bihi min ilmin, ba su da ilimi, ba su da hujja da suke riƙe da ita wadda ta tabbatar musu da cewa Uzairu ɗan Allah ne ko Isa ɗan Allah ne ko mala'iku ‘ya'yan Allah ne, mata ba su da.
Kawai shaci faɗi suka yi da jahilci da son ra'ayinsu. Malahum bihi min ilmin, su ɗin wala aba, kuma uwayensu da suka gabace su, su ma ba su da wani dalili ilimi ƙwararre na tabbacin wannan maganar, illa dai sun faɗa ƙarya ce suka ƙirƙiro suka faɗa suka jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala. Malahum bihi min ilmin wala li abaihim. Sai Allah ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Kalimatan, wannan kalmar da suke waɗi, wace kalma ce? Cewa Allah yana da ɗa. Kaburat, Allah ce ta girma, ta yi muni, girmanta ya yi muni. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, wadda take fitowa daga bakunan su, su ce Allah yana da ɗa. In yaquluna illa kadhiba, Allah ce ba komai suke faɗa a maganganun su face ƙarya kawai. Allah ya wuce a ce yana da ɗa, bai da buƙatar da ɗa. Ni da ke da saura masu rauni su suke buƙatar mai agaza musu. Allah bai buƙatar wannan. To da Allah ya ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, ina za mu iya gane cewa wannan maganar a buɗe baki a ce Allah na da ɗa, ko a ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, ko a ce Uzairu ɗan Allah ne, ko a ce Isa ɗan Allah ne, wannan kalmar ta yi muni. Idan aka faɗe ta sama da ƙasa sai sun girgiza, sai sama ta yi kamar ta cage saboda nauyin kalmar, munin kalmar da irin matsayin da suke gani. An zo da wani abu mai girma na saɓan Allah subhanahu wa ta'ala a ce Allah yana da. Allah ramma in ka koma cikin suratu Maryam.
تكاد السماوات يتفطرن منه تكاد السماوات يتفطرن منه
Shaqqul ardu mutai Allah ramma wata khirul jibalu hadda.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Saboda mi? Saboda mi?
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Rahmani abada. Allah ce takadu samawati yatafattarna min, sama ta yi kusa ta tsatsage ta tararrace, watan shaqqul ardu, ƙasa ta tsage. Ni sama duk ƙarhin sama, duk wadda a wurin ga bata taɓa jin unguwarsu cewa ga sama ta tsage ana buƙata a je a gyara ba, babu wadda ta taɓa ci. A Sokoto ba mu taɓa ji ba, a Kebbi ba mu taɓa ji ba, Kano, Zamfara, Katsina, babu inda ka taɓa ji. Duk kana iya jin cewa an yi girgizar ƙasa, Allah ya so ta ɗan buɗe wasu su haɗa a ruhe, amma baka taɓa jin sama ta jijjiga ta cage ta faɗo ba, saboda irin yadda Allah ya kyautata ta. Amma idan an ka ce Allah na da ɗa, sama sai ta girgiza kamar ta cage ta wace saboda nauyin zunubin da laifi. Takadu samawati yatafattarna min watan shaqqul ard, ƙasa ta cage saboda me? An da aulin rahmani walada, an yi ikirarin an ce Allah yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahman an yattakhidha walada, ba abun da ka yiwuwa ba ne a ce Allah mai rahama zai riƙi ɗa. To wai in Allah riƙi ɗa himaimi. Sannan bari in tambayi ku yau, yanzu da za a ba ku shawara, duk wadda a wurin nan ku ne uwayen al'umma, duk wadda za a bata shawara, da ana ba ku shawara kamin cikin da za ku ɗauka abin da za ku aihuwa, ko wace tana da irin ra'ayin abin da ta kasanta aihuwa. In dai akwai adadin ɗiyan da ta kasanta aihuwa, da za a bata zaɓi, za a bata, za ta ce to ni dai in ni a hida 20 sun isan. Cikin 20 mata nawa, maza nawa? Ta ce to maza 15, mata 5. To mazan ga a kika son ki same su? Ta ce ina son in same su kyakkyawu da su. Matan ga waɗanda duk wanda ya gansu duniya yana so a yi su dogaye masu ƙarfafa kaza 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 kaza. Da za a ba ku shawara haka, kowace za ta tsara irin iyan da take so ta samu. To amma shi Allah da ya halicce ni, ya halicce ki, ya halicce mu, idan yana son ya riƙi ɗa, wani za a ɗauko a jingina mai, ko shi ya kamata ya zaɓi abinai? Alaran ma law arada Allahu an yattakhidha waladan
لو أراد الله أن يتخذ ولدا
lastafa.
Mimma ya khluqu ma yasha.
لاصطفى مما يخلق ما يشاء.
Mutai dai.
سبحانه هو الله الواحد القهار.
Duk wannan kewaye-kewaye da Yahudawa da Nasara da mushirikan Larabawa ka yi na ƙoƙarin jingina ma Allah ɗiya ko ‘'ya'ya, Allah ce lau arada Allahu an yattakhiza waladan, da Allah ya so ya riƙi ɗa, lastafa, shi zai zaɓen irin wanda ya kaso ya kaga. Lastafa mimma ya khluqu ma yasha, da shi zai zaɓe, ba wai haka dai za a ɗauko a jingina mai ba, a'a, Allah zai zaɓe irin wanda ya kaso sai ya ce gashi shine ɗana. Allah ce subhana, tsarki ya tabbatar ma Allah, bai ma kusa kusa a nisanta a haɗa Allah a jingina ma Allah da bai yiwa. Huwa Allahul wahidul qahhar, Allah nan shine alwahid guda tak, alqahhar marinjayin kowa da kowa. Da haka takadu samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da aulir rahmani walada wa ma yanbaghi lirrahman, bai yiwuwa ga mai rahama an yattakhiza walada ya riƙi saboda mi? Allah ce in kullu man fis samawati wal ard, duk abinda a cikin sammai da kasai, duk abinda a cikin sammai da kasai, komi ba ɗebe ba, in kullu man fis samawati wal ard, duk abinda a cikin sammai da kasai, illa atir rahmani abada, face ranar kiyama ya zo ma Allah a matsayin bawa. Kowa zai zo ma Allah matsayin bawa, don haka Allah bai da buƙatar ɗa. Kuma mun kawo, ba ku taɓa jin mata Allah ba, ko kun taɓa jin mata Allah? Ka ce ayya, ga ita ce mata Allah. A'a, Allah bai da buƙata, ku adda buƙata, shi yasa ya halice ku a haka. Ya Allah ka ba mu ikon tabbatar da tauhidi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah rama mi aya gaba ta ce
ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Mun ji wannan. Mu ci gaba.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Allah subhanahu wa ta'ala irin wannan abin da mushrikan Larabawa suke yi, da irin yanayin da maganganun da suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na ta'annuti, na cin zarafi, na ƙaryata shi, na rashin imani da Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya zama ma Annabi sunu. Mun san sunu ko? Sunu, damuwa, baƙin ciki. Annabi duk inda ya zauna cikin damuwa yake, wai me yasa mutanen nan ba za su yi imani da Allah ba? Me yasa suke ƙaryata Allah ne? Abinda nake faɗa su ƙaryata. Yana son ya halaka kai ne. Kun san idan damuwa ta yi damuwa, matsala na shigowa. Daga nan sai hawan jini ko? Eh, hawan jini. Daga nan sai ta buga. Kun gane mai bugawa ai? Eh, zuciya sai ta buga, sai a ce ayya, zuciya ta buga. Ya ɗaya ko? Ya lallaba. To Annabi ya shiga irin wannan damuwar, sai Allah ya zo yana tasliya, yana ba Annabi haƙuri. Wannan muna ɗaukar darasi kenan. Idan mun na cikin damuwa, ba ƙara mai damuwa aka yi ba, tasliya aka bashi, cire mai damuwa aka yi. Duk irin yanayin da ya shiga, sai a nuna mai, wane ai ba kai ɗaya ba ne, ka yi haƙuri, ka ga wance ta shiga irin wannan matsalar, Allah ya hishe ta, wance ta shiga, Allah ya hishe ta, wance ta shiga, Allah ya hishe ta, ke ma Allah zai hishe ki, ba gare ki ɗaya an kawara ba, i haƙuri. Jarrabawa ce, sai ta ji sanyi sanyi. Amma ke taho tana cikin damuwa, kuka ɗaya ta kai, ke ma ke zauna ke kama mata, kun rosa kuka ɗaya kuka rosawa, to wacce ce wani cikin ku? Wa aga za mu wani? Ita kuka, ke kuka, a taho da maganganu masu sanyi masu daɗi. Habawance, ki yi haƙuri, jarrabawa ce, Allah zai ɗaga darajarki, ko kuma akwai wata matsala, kakki damu da wannan, an shiga, su wani sun shiga sun fita, wance ta shiga ta fita, ke ma in Allah ya so zuwa an jima ko gobe wannan matsalar wucewa za ta yi, sai labari, ki haƙuri, ki bar ma Allah abubuwa, sai ta ji sanyi sanyi. To sai Allah ya kawa Annabi ya ce fala allaka ni alaramma bakhi'un nafsaka, ai halikun nafsaka, shin wai zaka halaka kanka ne, zaka kashe kanka? Bakhi'in nafsaka, katala nafsaka, zaka kashe kanka ne?
In lam yu'minu ne ko bi hadal hadisi, dan ba su yi wani imani da wannan Qur'anin da kake karanta musu ba. Ka san ya annabi ya karanta sai su ce mahaukaci, wani lokaci su ce mawaki. Ana nan haka suka ce ko? To a ba mu ko wuri guda.
وما هو بقول شاعر.
Sun ce ma mawaki ne, sun ce annabi mawaki ne. Kun san shi annabi sallallahu alaihi wasallam ba ka taɓa shi, in ka ce ma annabi kul, to Allah sai ya yi maka biyat. In ka taɓi annabi, shi annabi bai waɗa da kai dan ka taɓe shi. Allah ne yake mayan mai, Allah yake maye masa, shi ka saye masa faɗa. Idan mutum ya ɓaci annabi, a lokacin da suke ɓacin annabi mushrikan, to idan mutum ya ɓaci annabi, Allah karama mai. Annabi bai tsayawa dan ka to ka ce kaza kaza ba mu yadda ba, annabi shi bai faɗa, bai rigima da kai. A'a, kawai ka jira wahayi daga sama, yanzu mala'ika na dawowa da maganganu waɗanda za a yi maka. Sai Allah ya ce wa ma huwa bi qawli sha'ir, suna cewa annabi mawaki ne. Allah ya ce a'a, Qur'ani ba waƙa bace. Qalilan
وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون.
Mutaito. Allah ya ce amma yan kaɗan ne daga cikinsu suke imani su gane cewa Qur'ani ba waƙa bace. Akwai wani abu.
ولا بقول كاهن.
Kuma suna cewa ai annabi boka ne. Allah ya ce a'a, wannan maganganun Qur'anin da ake rara ba magana boka bace. Amma su ake ganewa.
قليلا ما تذكرون.
Allah ya ce ‘yan kaɗan ne suke wa'azuwa cikin al'umma, ba mutane da yawa ba. To shine Allah ce fala allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, akan gurabunsu suna ƙaryatawa, in ka waɗi su wuce su ƙaryata, suna ƙaryata ka, kana ƙoƙarin ka halaka kanka dan damuwa. In lam yu'minu, dan ba su imani ba, bi hazal hadis, da wannan magana ta alqur'ani da kike karanta musu, asafan, dan bakin ciki. Allah ke cewa kakka damu da wannan, kada ka yi sanadiyar bakin ciki ya damar da kai ka halaka rayuwarka dan ba su yi imani ba. In lam yu'minu bi hadal hadisi asafa. Sai Allah ya ce mi?
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
Allah ya ce yanzu ya shigo kuma zai yi mana wani bayani na irin aikin da ya yi wanda ake ce ma tauhidin rububiyya. Allah ya ce inna ja'alna ma alal ard, lalle mun sanya duk abin da a cikin ƙasa, a saman ƙasa, ko menene, ma alal ard zinatan laha, Allah ya ce ya zamo ƙawa gare ta. Kun ga munan da kuke ganin mu ƙawa ne saman ƙasa, da babu mu babu kowa. Kun ga itatuwa da kuke gani ƙawa ne saman ƙasa. Duwar watsu da kuke gani su ma duwar watsun nan kala kala ne, kala kala ne. Akwai babbaku, akwai jajjayu, akwai warwaru, akwai gasunan kala kala. Wani duci in ki gane da ana ɗaura goshi wallahi zaki ɗaura. Ku dibi ko irin kankarar da ake ɗaukowa wurin masu kuɗi suna sawa gidajensu, kankara akwai kyau, ai duci ne. To duk ƙawa ce saman ƙasa. Sannan itatuwa ga sunan kala daban-daban, duk ƙawa ce. A ƙawata muku ƙasa ku ga ta yi shawa. Yanzu duk gidan da adda kyau ko adda wadata za ku ga an sa itace kala-kala, wasu flowers daban-daban. Wata in ka gani da ana ɗauka ka laƙa kana laƙawa zai shawa sai ka ɗan taɓa. In ka tai kuma wurin ga sanyi ga ƙyalƙyali ga hure mai kyau, duk ƙawa ce. Allah ce mun sanya shi ya zan ƙawa. Inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha. Allah ce amma dami linabluwahum, dan mu jarrabi su mutane. Yanzu ba gashi an ba mu dama kowa ya abin da yake so ba. Ko akwai wanda ya taba zuwa zai lehi sai an ka riƙe hannu ne an ka ce kai yayi? Babu. Amma Allah na iyawa. Yau in Allah ya so kowa bai saba ma Allah, kowa zai zanna ƙwarai. Walau sha'a rabbuka.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا.
Afa anta.
أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
Allah yake waɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walau sha Allah ko walau sha rabbuka, da ubangijinka ya so annabi sallallahu alaihi wasallam ka bar damar da kanka, la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Allah ya ce da duk wanda a cikin ƙasa duk kowa ya yi imani ya zama mutumin kirki. Da Allah ya so ya yi haka.
Afa anta tukrihun nasa? Sai Allah yake ce ma annabi, shin kana
إلى صراط مستقيم.
Siratul
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض.
Ala.
ألا إلى الله تصير الأمور.
Ka kawo dan gari na Allah ya ce ma annabi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kai annabi kana shiryar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya. Mun ji wannan aya ko? Yanzu kenan Allah ya nuna muna annabi yana shiryar da mutane ko bai shiryawa? Allah ya nuna muna. To amma kuma wani wuri Allah yake cewa innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Nan kuma Allah ke ce ma annabi innaka la tahdi man ahbabta, kai baka iya shiryar da wanda kaka so a ranka, baka iya shiryar da shi. Kana son wannan ya shiryu, to ba za ka iya shiryar da shi ba. Walakin Allah ya hadi man yasha, sai dai Allah yake shiryar da wanda ya so. A to akwai cin karo da waccan ayan ne da wannan? A'a, alhidaya kala biyu ce. Akwai hidaya irshadiyya, akwai hidaya tawfiqiyya. Akwai shiryarwa ta ka aza mutum ga hanya, sai ki ba abu keki, kawaki, masoyiyarki shawara, wance abun ga da kika yi bai da kyau, bai kamata kina yi ba, Allah bai so kaza kaza kaza. To wannan hidaya ce irshadiyya, to ita annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Amma hidaya tawfiqiyya, a aza ka ga hanya kana yin abun da aka so, to wannan Allah ɗaya ka iyawa, shi ɗaya ka iyawa. Duk yadda aka son mutum ba za ka yi ba. To inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha linabluwahum, Allah ce dan mu jarrabe su, ayyuhum, cikin su shin wane ne ahsanu amala, yahi kyautata aiki, yahi kyautatawa tsakani ne da mahalicci ne, bainahu wa baina khaliqihi, tsakani ne da ubangiji ne mahalicinsa. Kun ga wannan rayuwar da kuke gani tamu, jarrabawa ce Allah ya kawo mana. Allah ce tabarakallazi biyadihi
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Alladhi khalaqal mauta wal hayat, Allah shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa. Dan me Allah ya wannan? Liyabluwakum, dan Allah ya jarrabe ku. Menene? Ayyukum ahsanu amala, wane ne fi kyautata aiki cikin ku? Allah ya halicci mutuwa in lokaci yayi a mutu, kuma ya halicci rayuwa a yi rayuwa. In an mutu mi za a jarrabe ka? Aikin nan da kai lokacin da kana rayuwa shine za a gani. Mi kai? Ka kyautata aiki lokacin da kana da rayuwa? To in mutuwa ta to bincike kawai za a yi. Sai Allah ya ce wa inna laja'iluna
وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Allah ce mu sake baku labari, ƙasar gada muka ce mun sanya ta duk abin da a saman ta zan kawa da ado gare ku don ku ji daɗin rayuwa. Allah ce to kuma wa inna laja'iluna ma alaiha ko? Allah ce kuma da sannu za mu sanya abin da a cikinta sa'idan, ya zan haƙo busasshe, babu abin da ka iya hitowa ciki, juruzan, wadda ba ta iya ɗaukar ruwa, ba su shiga, tsiri bai iya hitowa. Za a wayi gari ƙasa ta koma ba komai cikinta, komi ya ƙare, an roshe komai. Mu kuma za mu koma hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da yanzu ga hinan duk abin da muke so mu shuka, ga mangoro, ga kashu, ga gwaba, ga apple, ga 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 komai, duk abin da muke buƙata ɓangaren kayan ci irin su latas, tattasai, sumi, ga sunan mu shuka su hito, komai mu yi. To za a wayi gari za ta koma busasshiya ba komai. Wa inna laja'iluna ma alaiha sa'idan jurza. To Allah bayan yayi wannan itiradi, yanzu kissa ta farko za mu fara shiga. Mun ce tana da kissoshi guda 3 zuwa 4 zuwa 5. To za mu fara shiga kissa ta farko ciki, kissa ashabul kahf, wanda da sunansu aka yi amfani aka samu sura suratul kahf. Ne aka ce ma kahf? Malamai suka ce kogo wanda a cikin duci, kogo na cikin duci, kuma muttasi mai faɗi.
In ya zan kogon cikin duci yake, amma kuma ƙarami ne bai da faɗi, to ba a ce mai kahaf. Me ake ce mai? Ghar. Gar, kamar irin kogon da annabi ya shiga yi zama lokacin kamin ai mai wahayi, ba ana ce mai gara Hira ba? To shi bai da faɗi ƙwarai, amma kogo ne a cikin duci. Amma idan kogon yana da faɗi sosai a cikin duci, to ana ce mai kahaf, shi aka ce ma kahaf. To yanzu Allah zai ba mu kissa wa'annan bayan Allah, matasa ne, matasa ko aure ba su yi ba, masu jini a jiki. Dama shi yasa musulunci kullun abin da yake so, ba tsahi yaka magana ba, tsahi sun ƙare, ba wai babu su ba, ina ne a su sun ƙara abin da suke iya yi, lallabawa ne kawai akai. Matasa da suke da ƙarfi da jini a jiki su suke iya wa musulunci hidima. Yanzu ta shekara 80, don Allah ko aikin gidanta ya mata nauyi, ya mata nauyi. 80 ko aikin gidanta ya mata nauyi. To in kace za ka ɗora mata wasu hidimomi na addini, za a yi ta a ce ta yi to a ta da ita, ka ba ta wahala. Amma 'yan yaren nan matasa wanda ka jin ko sama yana iya tashi, to shi zuwa ɗaya ka yaƙin shi sai a yi ta yi. To wayannan matasan sun haɗu da wani mugun basarake wanda yake bautar gumuka, kuma yake son ya tilasta musu su bauta ma gumuka. Su ko suka ce la, ba mu bauta ma gumuka, Allah ɗaya za mu bauta ma. Duk da suna ambata sunanai, duk da malamai suna ganin sunan bai inganta ba, Allah bai waɗi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai waɗi ba, amma ana cewa wannan, ana cewa sarki Dakayanus, Dakayanus. To a wannan lokacin suka yi zamani da shiya, ya so ya tilasta sai sun bauta ma gumuka. Su haga cewa bai yiwuwa su bauta ma gumuka, gunkin da bai musu ido ba, bai musu hannuwa ba, bai musu ƙawahu ba, bai musu baki ba, bai ba su lahiya, bai cuta musu, bai ba su arziki, bai ciyata su, bai yi musu maganin komi, su bar wanda ya halicce su, ya yi musu duk abin da aka buƙata a rayuwa, su bar shi su koma ma kayan banza waɗanda aka sassaƙa ko aka gina da laka. Suka ce wallahi bai yiwuwa. Shi ko ya ce to ko rayuwarku ko ku bi. Suka ce mu dai bar magarinka. To a lokacin na suka yi hijira, suka tafi, suka iske wannan kogon suka shiga, ba su da komai. To za mu yi ta kaya kissa akwai ban mamaki, kuma zai nuna mana kissan nan za ta nuna mana Allah yana da iko akan komai. Ina fatar an gane. Na sha gaya muku, duk wadda adda buƙata ko matsala, kada ki taɓa tsammanin tunanin Allah ba zai iya miki ita ba, kuma kake taɓa yanke ƙauna, Allah yana da iko akan komai. Allah rama mi kissa ta ware cewa
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
Allah ce ka tambaye su, amma hasibta, ai bala hasibta, kuna zato ne, kuna tsammanin anna Ashabal Kahfi, su wa'annan ma'abuta kogon, warraqimi, da allon da suka rubuta sunayensu. Raqim malamai sun ta maganganu, amma dai asahul qaul allo ne ko tak allo ne da suka rubuta sunayensu. Wannan aka sa nashi, wannan aka sa nashi, aka sa sunayensu, aka sa sunayensu, kuma suna da kare tare da su. To allon da suka sa, ɗaya daga cikinsu ya yi wannan sai ya sa cikin kaya nai. To shi ne Allah ce kuna zaton su Ashabul Kahfi wa raqimi da wannan allon da suka rubuta sunayensu kanu min ayatina ajaba, wai sun yi zamowa abin mamaki cikin ayoyinmu gaba ɗaya. Ai Allah yana da ayoyi da yawa, amma su suna ganin kamar Ashabul Kahf zaman da suka yi a kogo kuma ba su samu matsala ba shekaru masu ɗimbin yawa, kamar abun ya yi ba su mamaki fiye da komi daga halittun Allah subhanahu wataala. Shi ne Allah ka tambaye sai ce a'a, ai Ashabul Kahfi ba su ne suka fi ba da mamaki ba cikin ayoyinmu. Amma sibta anna Ashabul Kahf warraqimi kanu min ayatina ajaba. Mika faruwa alarama?
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Iz Awal fityatu ila al-kahf. To mukalla kowace ku ta kaddara Ga Ashabul Kahfi nan suna tafiya, sun fito sun baro garin su daga Yanus, sun kama hanya, ba su san inda suka yi ba, cikin daji. Ga sunan suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, har suka iso wannan dutsen da adda kogo. Suka ga to yanzu bari su shiga wannan kogon, shine malaba wurinsu. To shine Allah ce iz awal fityatu ilal kahf, yayin da wayannan matasan, kalmar fitiya jam'i ne na fata, fata shine saurayi, fitiya jam'i ne na saurayi, samari kenan, matasa. Ilal kahfi, a cikin wannan kogon suka tattaru suka zauna. To da suka shiga, ga abin da suka fara addu'a tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Idh awal fityatu ilal kahfi faqalu rabbana, sai suka ce ya ubangijinmu. Yanzu ba dan Allah suka baro garin ba, ba su son su haɗa Allah da kowa dan su bauta ma Allah shi kaɗai, to sun dogara ga Allah. Sai suka zo suka fara roƙon Allah, rabbana, suka ce ya ubangijinmu, atina min ladunka rahmatan, ya Allah ka kawo muna rahama ta wurinka ga wannan yanayin da muka samu kanmu, ka kawo muna tausayi, rahama ta wurinka. Wa hayyi ilana min amrina, ya Allah ka tanadan muna ga wannan al'amarin namu, ka kawo muna sauƙi. Wa hayyi ilana min amrina, ya Allah ka kawo muna abin da ya zama shiriwa a cikin wannan al'amarin namu, ya Allah kada ka bari mu wahala, Allah kai muna mahita. Ashe wannan yakan nuna muna duk yanayin da ka samu kanki, ki dogara Allah, ki nemi Allah ya miki mafita, ki ci gaba da addu'a. Kuma kun ji sun ce rabbana ko rabbana, kakki yadda in za ki addu'a baki sa rabbana ba, ko rabbi, ko rabbi, ko dai rabbana ko rabbi, kakki yadda baki amfani da wani ba. Idan wannan usulubi ne mai kyau da Allah yake karɓa addu'ar bawa idan yayi, da za ki waye Ƙur'ani gaba ɗaya tun warko ne har nasi, duk manzon da zai yi addu'a ko dai ki ji ya ce rabbana ko ya ce rabbi, ba su yin ta lumi haka kawai zalla, Allah ba ni, Allah ba ni, eh ya ga dama yana ya baki mana, amma ke kalmar rabbi, ke ga rabbana tana da tasiri. Allahumma rabbana atina, ba ku ji ko shi ba, ko Qur'anin ma sai da ce mana haka, rabbana atina. Dan haka azan sa rabbi, sai suka ce rabbana, ya ubangijin mu, atina min ladunka rahma, ka ba mu rahama ta wurinka, wa hayyi ilana, kai muna tanadi, kai muna provision ya Allah, min amrina, ga wannan al'amarin namu, ga abin da yake mafi daidai daidaituwa ya Allah, kakka bari mu wahala. To yanzu ga sunan sun yi addu'a, ga sunan sun shiga kogo, sun shiga kogo, babu tuwo, babu shinkafa, babu ruwa, babu honka mai ba da iska, babu tabarma, babu katiwa, babu zane. Sun shiga kawai ƙasa zaune cikin kogon dutse, amma suna neman Allah ya musu mahita. To Allah ya mika faruwa.
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
To yanzu ga sunan sun shiga mukalla, ga sunan cikin kogo, yanzu sun yanke da kowa, babu abinci, babu komi, kuma sun nemi Allah ya musu mahita. Sai Allah ya ce an gama, an karɓa, za a yi muku mahita. Suna shiga sun zauna, sun gama addu'a. Fadarabana ala adhanihim, Allah ce sai muka yi wani irin bugu akan cikin kunnuwan kowannensu. Fil kahfi sinina adada, muka bugi kunnuwansu suna cikin kogon, muna bugun kunnuwansu sai kwana ya ɗauke kowa bacci kawai, kowansu bacci ya ɗauke shi. Sinina adada, shekaru masu yawa. Ke Taba gani wanda ya wata guda yana kwana bai halka ba? Wata taba gani bai halka ba kuma bai juya ba? Yadda ya kwanta nan bai ko daga ba, bai juya ba, yana nan wata guda yana lahiya lau, kwana ya kai. Sai dai ciwo ko? Kuma ko ciwo ai ba ta kwanan na akai ba, zulumi na akai, a juya a juya a juya a juya. To Allah ya ce muka sa muka bugi kunnuwansu, sai muka sa musu bacci na shekaru da yawa. Ashe bari in tambaye ku, shin kwana ga ido yake ko cikin kunne? Ina kwana yake? Wallahi ba ga ido yake ba. Ba ku taba ganin wasu na kwanan zomo ba? Za ka iske wani ido ne turu-turu amma kwana ya kai. Eh? Kwana cikin kunne yake. Idan ka yi kwanan ƙwarai ba ka sanin me aka yi, ba ka sanin abin da aka yi. Shi ya nuna ma duk lokacin da aka ji abin da aka yi, kwanan ƙwarai bai ɗauke ka ba, kana dai sama-sama. Amma wallahi in ka yi baccin ƙwarai sai a shigo ɗakin ki a ɗauke miki waya, a ɗauke kuɗi, a ɗauke kula, a ɗauke tabarma, a ɗauke miciya, a ɗauke luddayi. Sai ya ta da su ake tashi kice la ilaha illallah muhammadar rasulullah, anti ban ga kula ta ba, katiwa ta anti an ɗauke, ina kwana. Ya an ka baki jiya ba, an ka naɗe, an ka naɗe. Dama cikin kunne kwana yake, ba ki jin sautin kwana ya riga ya kama ki. Ido wuki wuki su alama ce ta ana kwana kawai. Ido alama suka nunawa ana kwana. Eh, in yanzu ina son ko ƙarya nika son na yi sai in ɗan runce ido na, sai aza kwanan nake yi. Duk abin da aka yi ina ji. Sai ki ta ce ai runce ido na ni ba kwana ba, ina jin abin da kuka faɗa. Ina ba ta kun gane, kwana ba cikin ido yake ba, yana cikin kunne ne. Fadarabana ala azanihim fil kahfi sinina adada. Allah ma muke faruwa?
ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
Na Allah ce muna fadarabana ala azanihim fil kahfi sinina adada. Ya ce shekaru da yawa, amma bai faɗa muna adadin ba ko? Shekara nawa? To can gaba zai bamu, amma dai bari mu dan haska kamin mu kai inda zai bamu. Sun kwanta cikin kogon nan da Allah ya zuba musu kwana, sai da sun kai shekara 300 da kwana 9. Shekara 300 ana kwana. Falabisu fi kafihim salasa mi'atin sinina ko da shekara 9. Haka suka yi shekara 300 ana kwana. Ƙarni nawa kenan? Ƙarni nawa? Ƙarni 3. Duk shekara 100 su ne ƙarni ɗaya. Sai da sun kai ƙarni 3 suna kwana, kwana ɗaya suka yi bacci cikin kogo. Da kayanu su har an ƙare da shi, an yi wasu sun tahiyar su, an yi wasu sun tahiyar su, sannan Allah ya tashe su. Sai Allah ce thumma ba'athanahum, sannan muka tayar da su. Allah ya tayar da su. Lina alama, Allah ce dan mu ƙara tabbatar mu sanan ma mutane, ba shi Allah bai sani ba, ai Allah ya sani. Dan ya sanan ma mutane, al'umma bayi su gane Allah yana da iko akan komi. Ayyul hizbaini, shin waɗanne jama'a biyu cikin su? To nan malamai sun yi magana, shin jama'a ga biyu Ashabul Kahfi, tunda suna da yawa ai ko? Za mu ji suna da yawa, za mu ji su. Su biyu, ɓangare biyu da aka tashi, yanzu da za mu kai mu 10 ko mu 8, ana iya to da wata shawara mu kasu biyu, wasu ce mu muna ganin ayi kaza, wasu ce a muna ganin ayi kaza. To su ma Ashabul Kahfi din da Allah ya tashe su, sai Allah yake so bari mu gane cikin su suwa suka yi kiyayewa da adadin shekarun da sun kai nan kwance suna kwana. Wasu suka ce a'a, hizbaini ɗin nan su Ashabul Kahfi da mutanen sarki da Kayanus. Bari mu ga cikin su su wane ne suka yi iya ƙididdige adadin shekaru da waɗannan matasan sun kai suna kwana a cikin wannan kogon.
Thumma ba'asnahum lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labithu, ga abin da suka zauna amada. Allah rama mu taimu jiya.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ne muku tambaya? Mun ce mushrikan Larabawa Qurayshawa sun tura mutum biyu garin Madina wurin manya-manyan malaman Yahudawa a kan su waɗa musu, shin Muhammadu daga cewa manzon Allah ne, shin da gaske manzon Allah ne? Don ku kun san siffofi ne, kun san ɗabi'u ne. Daga ciki sai suka ce to za mu ba ku tambayoyi guda uku, idan kuka je kuka yi mai tambayoyin nan in ya karɓa su to ku ce annabi ne shi ne, in ya kasa to kawai mutum ne ya zo ya ƙirƙira ƙarya ya jingina ya ce shi Allah ya aiko shi ba Allah ya aiko shi ba. Daga cikin tambayar su akwai cewa su wana Ashabul Kahfi? In ba manta ba buɗe karatu mu mai wannan magana, su wane Ashabul Kahf? To ga tana Allah zai fara bashi labari. Tambayar su ta farko yanzu ga tana Allah zai bashi labari, yace nahanu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Yace ya annabi sallallahu alaihi wasallam, nahanu uslubul azma, wannan Allah yana amfani da wannan na isa ne. Allah ce mu muna baka labarin Ashabul Kahfi da gaske, ba shaci faɗe ba, ba Isra'iliyat ba, labari na gaskiya. Nahanu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Yace ma annabi innahum fityatun, su matasa ne, samari ne, fityatun samari ne, amanu bi rabbihim, sun yi imani da ubangijinsu, sun ki bauta ma gumuka, sun ce ba su haɗa Allah da kowa. Ya ku uwaye na ku ji tsoron Allah, ya ku yannai na ku ji tsoron Allah, ya ku ƙannai na ku ji tsoron Allah, ya ku sa'ata ku ji tsoron Allah, ku daina zuwa wurin bokaye, ku daina zuwa wurin yan cibbo, ku dogara ga Allah shi kadai. Ga wa'annan matasan gudun su haɗa Allah da wani, suka gudu suka bar garinsu suka koma cikin kogo suka zauna. Innahum fityatun amanu bi rabbihim, sun yi imani da ubangijinsu. Da suka yi wannan imanin, Allah ya ce muko da mun ka kalli sun yi imani, wa zidnahum huda, Allah ce sai muka ƙara musu shirya. Ashe imani yana ƙaruwa, al-imanu yazidu wa yanqus, imani na ƙaruwa, yazidu bi ziyadatil a'mal, imani na ƙaruwa da ƙaruwa ayyukan alkhairi, wa yanqusu bi niqsaniha, imani na ragewa da raguwa ayyuka. Tun nan kina iya auna kanki, imanin ki ƙaruwa ya kai ko ragewa ya kai. Da duk an kai sallar magariba ai ana nafiloli guda biyu ko? Eh, sai zan da kina yi amma yanzu ke bari, wallahi imanin ki ya rage. Babu wani waiwai, wallahi ya rage. Da kina karatun Qur'ani ƙarhe 2 zuwa 3, 3 zuwa 4 na dare, yanzu ga ko in ki kwanta muyi, wallahi imanin ki ya rage. Kina qiyamul laili yanzu ke bari, imanin ki ya rage. Kina sadaka ki bari, imanin ki ya rage. Kina salatin annabi ki bari, imanin ki ya rage. Kina istighfari ki bari, imanin ki ya rage. Wannan alama ce take auna imanin ki ya rage. To ya zaki ki gane imanin ki ya karu? Da kina tashi cikin dare raka'a biyu biyu ɗaya kika sai ki kwancin ki, sai ki ga yanzu huɗu kika yi raka'a huɗu kullum, sai ki yi raka'a huɗu. Wallahi huɗu da ƙarhi imanin ki ya karu, wallahi ya karu. Da baki salati baki istighfari, yanzu in ki gama sallar sai ki salati ki istighfari, imanin ki ya karu. Da baki sadaka, yanzu sadaka kika yi, imanin ki ya karu. Da haka duk wanda ya zanna kirki yayi imani ya bi hanya ƙwarai, Allah na ƙara mai imani. Wallazina hatadaw zadahum hudan.
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
Allah ya ce duk waɗanda suka shiryu suka bi hanya, wallazina hatadaw, duk waɗanda suka shiryu suka bi hanyar mu, zadahum hudan ko? Allah ce wallahi za mu ƙara musu shirya da imani, za mu ƙara musu. Wa atahum taqawahum, Allah ce kuma za mu bashi sun tsoron Allah su, za mu sa musu tsoron Allah a cikin kirazansu. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum, Allah ce muka ƙara musu shirya. Ya Allah ka ƙara shiryar da mu akan hanya madaidaiciya. Allah da mu a gaba.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
Tuna yanzu sun zauna cikin kogo shekara 300 da bace-bace, suna bacci, bacci ɗaya suka yi. Amma Allah zai faɗa mana yadda baccin ya kasance. Kun san dai in bacci aka yi shekara 300 ai ƙasa ta isa ta canye su ina gani. Amma sai Allah ci gaba da ba su kulawa, ba su sani in lokacin juya su yayi sai a juya. Yanzu in ki kwanta awa 10, kila in ki awa 5 kina buƙatar ki koma canza ɓangare guda. Ke kwanta hagu dama he afwan, ke kwanta ɓangaren dama ki yi awa 5, to kina buƙatar ki juya ɓangaren hagu dan dama ta gaji. Awa 10 ga shekara 300 da bace bace. To sai Allah ya ce muna wa rabatana ala qulubihim, sai muka ɗaure zukatansu da imani. Kusan idan Allah ya cika zuciyar mutum da imani bai jin tsoron kowa. In dai wurin saban Allah na bai yadda ya yi son ka kashe shi da ya saba ma Allah. In Allah ya cika zuciyar mutum da imani, Allah ce muka cika zuciyarsu da imani kuma muka kulle muka yi silin nata yadda imanin ba zai fita ba, ba su jin tsoro. Wa rabatana ala qulubihim, ga su sun taso an dawo da su, ko kamin su tai suka yi wannan jayayyar da sarki ba su ji tsoro ba, an ce za a kashe su. Iz qamu, suka tsayu gaban sarki Dakayanus, ga yadda masu ambato ka ambatawa. Faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard, suka ce, ya ce musu kai ku zo mu ci gaba bautar gumaka. Suka ce ina, su ne allolinmu? Suka ce a'a, mu kan rabbuna ubangijinmu rabbus samawati wal ard, ma ubangijin sammai da ƙasai shine ubangijinmu, ba waɗanga da ba su yi komi ba, ba waɗanga da ba su yi komai ba. Yanzu gunki da aka yi da dutse ko laka ko da icce, shi ma yi ne an kai, kuma bai ji ko yana ji, bai gani ko yana gani, bai magana ko yana magana, babu abin da ya kai. Ko shi bai iya magance makai ne komai. Ba kun san gumuka ana shawa musu mai ba ko? Har zuma ana shawa musu. Da gunki an gyara shi an shawa mai zuma ko mai da sauransu, kuje ya zo ya aza kai ne don ya sha wannan gunkin, bai iya kakkaɓe shi ya ce ba zai sha ba, dan bai san ma an yi ba. Da ufa talibu wal mataluf, suka ce wallahi mu kan rabbuna rabbus samawati wal ardi, ubangijin mu ubangijin sammai da kasai. Kuma magana ta gaskiya, lan nad'u min dunihi, ha abada, lan ha abada. In mutum a larabci in ka ji an ce lan, to ha abada abin nan bai yiwa. Lan nad'uwa min dunihi ilaha, ha abada ba za mu bauta ma wani Allah in ba Allah nan ba, babu wani abun da za mu bautawa sai Allah nan kawai. In ko mun kai haka, laqad qulna, haƙiƙa mun haɗi magana, izan a wannan lokacin shatata ta zalunci ta wuce iyaka. Yanzu duk wanda ta bauta ma wani Allah ta yi zalunci. In na tambaye ku nan, duk wanda a wurin ga wai mai ido, Eh? Duk wanda a wurin ga wai mai ido. To da Allah, wai ba Allah wani abu yayi mai ido? Akwai? Babu. Duk wanda a wurin ga wai mai hannuwa, wabba Allah wani abu yayi mai wannan hannuwan? To bari in dawo ga idon. Yanzu idan ido na na ciwo ko naki na ciwo, in na je kemis, ni zan cewa aban maganin ciwon, to mi komin da za a yi in tawata? Eh? Mi zan yi? A ce min naira 50 ko 100 ko 200, ba wai min idon an kai ba, ciyo na ya kai. Kun bar ci maganar? Ciyo na ya kai fa. Ni te ni ce a bani, aka ce to ga dan wani mai ana ganin in kasa zaka ji sauƙi, aka ce ka kuɗi amma. Don Allah ke Allah ya taɓa cajin ki idon da ya miki, ya taɓa cewa ki kawo wani abu? Hannuwan gada ya muna mu yi abin da muka ga dama da su. Ke san wai muhimmancin waɗanga hannuwan? Yanzu da an ɗebe miki baki da wanga hannu, baki da wanga hannu, baki iya gudu ha. Allah mutum bai iya gudu. Wadda ka musu ta tai a yanke mata ta gani. Eh, wai sai ta kaga in bata gani ba zai ce Awal Adam ya yi mata ƙarya. Ke tai a dace nan, a dace nan, sai abun gudu ya waru, ki tai ki gani kina iya gudu. Wallahi waɗuwa zaki. Ba ki iya gudu. Fika-fikai ne waɗanga. Yanzu kamar tsuntsuwar gidanku, tsuntsu za ka samu ka ɗebe wannan fifiken guda biyu, bai zuwa ko ina. Ke ma waɗanga kina gudu, fika-fikai ne da an dace su ba ki iya gudu. To Allah ya tsare duk wanda ya samu matsala hannu ne ya kare, ba wurin dori aka zuwa ba. Ai gyara na zai yi, amma sai ka ba da me? Sai an ba da kuɗi. To da Allah in ba zalunci ba, mu da Allah yawa komi firi kyauta, wai mu ƙi bauta mai, mu bauta ma wani da bai mana komai ba. Laqad qulna izan shatata. To mun waɗi magana, magana ta zalunci, ta wuce iyaka. Sun hau suna wa'azi, matasan gana suka ci gaba. Kun san inda suka wanga wa'azin? Fada sarki ce suka wanga wa'azi. Sarkin na da 'yan majalisa ta aka wanga wa'azi. Ke ko san imani ya kai imani, inda ana iya cewa ɗaya ku leshe shi, a yanke shi, a sare shi, an ƙare kuma. To shi ne aka wa, suna aka wa wannan wa'azin. Kun ga imani ya tabbatu kenan kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Sun ci gaba da wa'azi da sauran jama'a da annan, da shi sarkin da wadawan da 'yan majalisa, sai suka ce mi?
هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة.
Laula.
لولا يأتون عليهم بسلطان بين. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
Sai suka jiyo bayan suna faɗin wannan maganar, suka ce, "Ha'ula'i qaumun ittakhadhu min dunihi aliha." Suka ce, "Waɗannan mutanen namu da suka riki wani Allah abin bauta, suka riki wani Allah abin bauta, ha'ula'i qaumun ittakhadhu min dunihi aliha, laula ya'tuna alaihim bi sultanin bayyin." Da sun zo da dalili, hujja wadda ta ba su tabbacin cewa akwai wani Allah wanda aka bauta ma ba Allah ba. Laula ya'tuna alaihim bi sultanin bayyin. Ina dalilin ku na bauta ma wani Allah? Ina dalilin ku na bauta ma gumuka? Ina dalili? Babu. Sai suka ce, Allah ce, "Faman azlamu," ba wanda ya fi kowa zalunci. In kana biɗa azalumi na ƙarshe wanda daga shi an ruhe, mimman iftara ala Allahi kaziba, duk wanda kaga ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ga Allah, to in kana biɗa azalumi ka kai gare an kai ƙarshe, shine babban azalumi. Yanzu an yi baran-baran. An yi me? Yanzu a fada an yi baran-baran. Sun wa fada wa'azi da waɗanda duk a ciki. Shi ko sarki ya ɗau mataki, ya ce, "To ku tahi, za mu dawo da ku. Mu za mu ɗau matakin da ya kamata mu ɗauka na kashewa ko abin da ya kama da wannan." To su kuma da sun ka gane haka sun ɓamɓaro, suka ce, "To zaman bai tashe mu ba, bai zama gari bai same mu ba." Yanzu za su cira ta su bar garin. Shine mun ji sun tafi can wurin kogo. Sai Allah ya ce mi? Sauran minti nawa, malam?
Wa izi itazaltumuhum.
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Wa izi itazaltumuhum, Allah ce yayin da suka ƙaurace ma Daƙayanus da jama'a ta akan bautar gumuka, wa ma ya abuduna illallah, su kuma sun koma wa'annan Ashabul Kahfi ba su bauta ma kowa sai Allah shi kaɗai. Fa'awu ilal kahf, suka tattaru a cikin wancan kogon da muka yi bayani. Sai Allah ce yanshuru lakum rabbukum min rahmatihi, Allah zai zubo, zai watso muku rahamati, Allah zai zubo musu rahamati a cikin kogon. Yanshuru lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum, kuma Allah zai kawo sauƙi, tausayi cikin wannan al'amarin naku Ashabul Kahfi. Dama sun yi addu'a kuma Allah ya karɓa. Ni a gaba alarma.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Man yahdillah Yanzu suna nan kwance cikin kogo, kuma ga dogon lokacin da suka ɗauka. Kakku manta, ƙofar kogon ɗaya akwai ta duci, babu taga, babu inda iska ka shigowa, amma hasken rana yana shigowa. Kuma ga su kwance ba su motsawa, ba su iya komai. Shine Allah ya ce wata shamsa, za ka ga rana iza tala'at, idan ta hito, tazawaru an kafihim, za ta karkace, ba ta daidai, ba ta huskantar tagat ƙofat kogon da suke, don ka hasken ya dame su, sai ta ɗan karkace, ba ta yi towa daidai da ƙofar kogon don ka zahin ya shiga ya cuta musu. Sai Allah ce rana karkace, tazawaru an kafihim za ta yamini, sai ta karkace ɓangaren dama. Kenan kogon ina rana ka hitowa? Ina rana ka hitowa? Gabas. Kogon yana ɓangaren hagu kenan. Idan ta fito, makon ta fito daidai ɓangaren su na hagu ta shiga, sai Allah ya ce a'a, ki buga ɓangaren dama, ki fito gehen dama. In ta fito gehen dama, kaga ta kauce ma kogonsu, bakin kogonsu, hasken ba zai cuta musu ba. Wai za garabat, idan za ta faɗi, ta garubuhum za ta shimal, sai ta koma ɓangaren da hagu ta faɗi can. Nan kuma suna nan ta faɗi can gehen dama, hasken bai tahowa. Shikenan rana da fitowarta da faɗuwarta bata cuta musu ba, sai dai linshi da ni'ima wanda ka kai Allah ka kai musu ciki. Allah ya ce wa hum fi fajwatin min, su suna nan cikin farfajiya, cikin faɗin kogon dutsen, suna nan cikin kwakwance. Allah ce kun ga wanga abin da muka yi musu, muka sa su kwana na shekara 300 da wasu ababe, muka hana rana ta cuta musu kowane ɓangare in za ta fitowa da in za ta faɗi. Allah ce zalika min ayatillah, wannan yana cikin ayoyin Allah da ya kamata ni da ke da duk mai saurare ya gane Allah ala kulli shay'in qadiri ne, akan komai mai iko ne. Allah ya ce man yahdillah, duk wanda Allah ya shiryar, fa huwal muhtad, to shine shiryayye. Shi yasa ƴan uwa, idan kiga Allah ya shirya ki, ki ci gaba da addu'a Allah ya ƙara shirye da ke, ba dubara ke bace, wallahi ba wayo ba ne. Kuma mu bar ganin hoton wanda bai shiryu ba, ai mai addu'a, shirya hannun Allah take, shine ya ga dama sai ya shiryar da kai. Man yahdillahu fa huwal muhtad, duk wanda Allah ya shirye shine shiryayye. Wa man yudlil, duk wanda ko Allah ya batar, Allah ya batar da mutum, Ya kasa gane abun da a daidai, ya kasa bin hanya ta ƙwarai. Falan tajida lahu waliyan murshida, ba za ka samai wani majibinci da shi a daidai ba. Wato idan mutum ya bace, duk munin abun da ya kai, in ka faɗa mai ganin kai, kai ma yake ganin wawa kake, ba gane abin da haka ba. A wai wani abin da nake haka cewa in bari, ai wallahi ban iya kai taka lura ka banni kawai. Wani ma in yayi ya koshi da lalacewa ta yi muni, sai ka ji ya ce, shin wai kai adda aljanna? Wallahi in dai aikin gana, in kai ka adda aljanna ka hana ni shiga aljanna, kuma in ke adda wuta ki sa ni wuta. Ayya, ba ta da wuta, ba ta da aljanna. Ai kowa ya san wanda adda aljanna, wa adda aljanna, kuma kowa ya san wanda adda wuta, wa adda wuta. To ki faɗa ma Allah in kitai, in kitai sai ki ce Allah to kai adda wuta na kiya, in kana iyawa ka sa ni wutat. Ba shi kenan ba? Shi ko Allah sai ya gwada miki yana iyawa, sai ya gwada miki yana iyawa. Lokaci yayi, to nan na za mu shiga tsokat lubbul maudu, tsokat kissa wa'annan mutane mai ban mamaki. Kuma an nuna mana lokaci ya, insha Allah nan za mu kwana, gobe za mu ɗora mu ji yadda hikima da yadda al'amari ya kasance na wa'annan mutanen Ashabul Kahfi. Za mu ji adadin su, su nawa ne, ya ta kaya, za mu ji. Don haka muna roƙon Allah mawafaƙa, inda muka yi daidai daga Allah ne, inda mun kai kurakurai kuma daga gare mu ne, daga shaidan. Allah ka share shi a zukatan bayi, kuma kada ka kama mu. Inda muka yi daidai Allah ka ba mu ikon aiki. Akwai tambayoyin da Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.